Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Zan Rayu da Ke, wallafar Firdausu Musa Freedom, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Safina ta kira Abdulmalik ta ce ya zo Dutsen Safe ya ɗauke ta, ya tsaya daidai firamare ɗin nan. Nan da muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Fitowa ya zauna saman mota yana jiran ta inda za ta ɓullo. Da yake hijab ta saka, san bai gane ta ba. Sai da wata mota ta haska ta sannan ya gane ita ce. Su ma kan shi ya shafa don ba ƙaramin kyau hijab ɗin ya mata ba. San bai yi tunanin madam na saka hijab ba. Ganin motar da ta hasko ta tayo baya ta tsaya daidai ita, ya sa shi sakowa daga saman motar ya isa gurin. Na cikin mota ne ya fito, wani irin ƙato da shi sai uban ciki baƙi ƙirin, sai washe baki yake tare da faɗin, "'Yan mata, ina zuwa cikin daren nan?" Dai da cikin duhu ne hakan bai hana ta zabga mishi harara ba, tare da zagaye shi za ta wuce. Mutumin da ya saurin kai hannu zai riƙo ta. Malik ya saurin riƙe hannun yana mishi wani irin mugun kallon. Ba ta fuska yana faɗin, "Bismillah madam." Dan kallon shi tare da haɗe fuska da ce, "Me haka Malik?" Bai kalle ta ba sai da wani mugun kallo da ya watsa mata. Sannan ya je yana kallon mutumin da ya fuske hannun shi yana faɗin, "Kai waye da zaka riƙe min hannu? Please madam, let go." Ya faɗa yana kallon fuskar Safina. Har lokacin fuskar shi na ɗaure, ɗan ƙaramin tsaki ta ja tare da kallon mutumin na 'yan mintuna. Lokaci guda ta gama fahimtar shi. Alhaji Sallau ne maƙocin su kaka. Sannan tsohon saurayin Anti Fati kafin ta auri abbanta. Sannan lokacin da mamanta ke raye tana yawan ganin shi gurinta. Murya Abdulmalik ta cikin tsawa yana faɗin, "Wallahi ko ka bar nan gurin ko ne maka rashin kirki. Babu abin da ya shafe ni da ko kai waye." Mutumin ta kalla sannan ta ɗauke kai tana murmushi tare da faɗin, "Sorry, bai san ka ba ne shi yasa. Abdulmalik, mu je." Mota ta faɗa ba tare da ta jira abin da za su ce ba. Sai da ya aje ta gida sannan ya tafi. A bakin ƙofar shiga falon ta je muryar Uncle Abba kanin Anti Fati yana faɗin, "Anti, na samu aiki a school ɗin Spinach. Duk wani baƙin cikin ki zan fanshe miki soon. Kin san jiya na haɗu da abban ta, shegen ko sisi bai bani ba, bayi da guri sai na ɗiyar shi." Yar dariya ta saki tana faɗin, "Kai kai, dama har wani abu kake tunanin samu a gurin shi? To kai da kake gani in dai ba wannan shegiyar 'yar tasu ce ta saka baki ba, bana cin kuɗin shi yanzu. Bar su, za ta ci ubanta ne, ko makaranta sai ta gagare ta zuwa." Yaya labulan ta a hankali ta shigo tare da zama bisa dogon kujerar. Tana kallon su. Dan kallon Anti ta yi mata alama da ido. Sannan ita ma ta kalli Safina ta faɗin, "Fina, daga ina haka?" Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Club." Uncle Abba ya saurin faɗin, "Safina yar gidan Dad, ni ban san me na miki ba, ko magana ba kya son yi min. Tunda na zo nake neman ki, ɗauko abinci mu ci tare, dama ke nake jira daughter na." A banzace ta kalle shi ta ce, "Ko ni ba zan iya cin abinci da kai ba Uncle Abba." Dan ware da yana faɗin, "Kyama take daughter, bana jin zan iya cin abinci da Kirista, kai kuma bana tunanin kana wankan tsarki." Ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. "Ke Uncle, tashi ka fita, don ba za ta yi ba har cikin dare ma ku za ku cika mana falo da warin ƙatti. Ta yaya za ku mayar mana da gida kamar wata college? Kowane sakar ya zo ya shiga ba tare da ID card ba. Please find your way." Ta faɗa tare da miƙewa tsaye tana nuna mishi ƙofa. Anti ta ce, "Safina, Uncle Abba ne fa." "Gograni ne, ina ruwana?" Ta faɗa tare da ɓalla mata harara. Ɗan kallon shi tana faɗin, "Abba, ka yi haƙuri, Safina ba ta son mutane. Ka nufi kawai, za mu yi magana ta waya. Ke kuma Allah ya shirye ki." Ɗan murmushin takaici ta suke ta ce, "Amin, na gode da addu'a Anti Fati." Sannan ki addu'a Allah ya karar da barewa uwarta ta fari, ko ba komai ta ji kamshin cuta da ke makale da babarta. Kallon Uncle Abba da ya mutuwa tsaye, ko kaɗan bai tunanin rashin kunya Safina ta kai haka ba. Zai yi magana Anti Fati ta nuna mishi ƙofa tana girgiza kai. Safina kam kawai ta shiga ɗaki, bakin gado ta zauna tare da rinsa ido. Sam duniyar gaba ɗaya ta ishe ta. Hoton ƴar uwarta ke yawo cikin ƙwaƙwalwarta. Dafa kai ta yi lokacin da ta hango Anti Fati tana sako Hassanar daga saman benen falon. Babu imani bare tausayi. Lokaci kaɗan hawaye suka wanke mata fuska. Tana buga kanta hankali jikin gadon. Malik da ya isa gida, a bakin ƙofar ɗakin Baffa ya iske Nana lulluɓe da buhu. Karanta ya ƙarasa tare da ɗaga ta ya zauna sannan ya zana da ita saman kafaɗar shi. "Batti yau baka zo ka ɗauke ni ba," ta faɗa a hankali. "Ki haƙuri na kin ji? Wallahi aiki ya min yawa, ya waye mai doki."
Dan girgiza kai tai tana washe baki alamun jin daɗin tambayar shi. Sannan ce, "Baddi, sabuwar anti, ka ganta Baddi, ga kyau ga mutunci. Cewa fa tai kullum za ta dinga ɗauko ni in dai baka zo ba. Baddi, ni dai ina son ta. Wata rana za ka gani gurin ta, kaji Baddi na?" A hankali ya lamshe ido yana kallon fuskar ta. Dan lokacin da za ta yi mishi masifa. Sannan ce, "Anya tana da mutunci Nana?" Bata fuska ce tana faɗin, "'Yan mana Baddi, tana da tausayi. Sannan ta ce tana so na, kai ma Baddi dole ka zo ta in dai ka ganta." Dan murmushi ya saki a hankali tare da shafa sajen shi. Idan ya ce bai san Safina ya yi babban sabo, duk da ya san ba ajin shi bace. Amma baya jin zai iya rayuwa babu ita. Wani irin so yake mata wanda bai san irin shi ba. Murya Nana ta katse shi lokacin da take faɗin, "Kai Baddi, muna son ta ko kuma gobe ko ka zo ɗauka ta ba zan bi ka ba." Zancen ya katse ta hanyar tambayar ta ko ta ci abinci. Girgiza kai tai tana fito da haƙoranta biyu na gaba. Tana latsa gefen kumatunta. Murmushi yayi dan ya gane salon murmushi Safina ne ta kwaikwaya. Ko ba a faɗa mishi ba, ya san yau Nana tana cikin farin ciki. Da yake ta bashi dan tebul ɗinta tun ƙarfe 7 ya iso gidan, inda ya saba jiranta nan ya zauna. Yamma daga game ɗin ta fito sanye da blue ɗin jeans sai riga fara, fuskar ta fayo natural beauty, da ka ganta ka san bata da matsalar rayuwa a fuska. Har ta isa kusa da shi bai sani ba, da ido ta zuba mishi, sannan ta saka kafar ta sake mishi yatsun kafar shi, tana kallon shi. Kafar ta ya kalla tare da kallon fuskar ta, yana kawar da kai. Dan murmushi ta saki mai fitar da sauti, sannan ta ɗan duka tana kallon fuskar shi. Duk tunanin shi ba za ta yi magana ba, sai ya ji ta ce, "Ya dai Malik, me kake kallo haka?" Kura mata ido ya kasa magana sai murmushin da ya subuce mishi. "Malik, ka daina kallo na da mayin idanuwanka please. Ya ciwon kan?" Limshe ido ya sanar ya ce, "Alhamdulillah madam. Okay, mu je." Ta faɗa tare da nuna mishi mota ta gaba. Sai yana kallon ta ya kasa ko da motsi. Tun daga sama har ƙasa ya ƙare mata kallon. Baya iya jin zai fita da ita a haka. Saurin shan gabanta ya kwantar da kai yana faɗin, "Dan girman Allah madam, ki canzo tufafi. Ba dan ni ba, ba kuma dan na isa ba. Wallahi ba zan iya fita da ke aka ba, dan Allah madam." Ya ƙarashe magana murya na rawa. Kallon shi da na 'yan lokuta kafin ta juya a hankali ta koma cikin gida. Mintuna kaɗan ta fito sanye da doguwar riga maroon, daga samanta ta ɗan matse, sai ƙasan a buɗe, sai ƙaramar hijab baƙa. Bai san lokacin da murmushi suɓuce mishi ba. Tare da girgiza kai sannan ya buɗe mata motar ta shiga. Ya rufe. Shi ma ya zagaya ya shiga har ya fita da motar harabar gidan, bai kuma magana ba. Sai dai satar kallonta da yake da mirror da ke gaban madubin. Wayarta ta yi ringing ta ɗauka tare da langaɓe kai cikin jagaba ta fara magana. "Baby, Allah ban san ka kira ba. Na shiga game kuma da na fito ban duba wayar ba sai na shiga mota." Gaba ɗaya mai da hankalin shi gurin wayar da take. Jiya ta ce da Malik mana. Shiru ta ɗan lokaci kafin ce, "Na manta na faɗa maka, Abba ya ce ka tura iyayenka za su yi magana." Wani wawan birki ya taka wanda har sai da ta buge da kujerar da ke kallonta. Gaba ɗaya ce yana kallonta a ruɗe. Ta daɗe kafin ta ɗago tana watsa mishi harara. "Malik, mai kai faruwa?" Ta faɗa tana dafa ƙirji don har ga Allah ta tsorata. Shirin ya kasa magana sai uwar zufa da ke bi mashi fuskan. Magana ta da ta bala'in saukar zuciyar shi wai ya turo. Abin da kawai yake maimaitawa a ran shi kenan. Ɗaura fuska ce ganin yana neman ɓata mata lokaci. "Come on dalla, me haka? Kana ganin time na ƙurewa za ka wani tsaya ka juya kana kallo na? Ni ɗin ce baka taɓa gani ba ko me? Dalla malam, juya kai abin da ke gaban ka. Bombastic villager." Bai je ba sai da ya ɗau sakanni sannan ya juya a hankali ya tada mota suka ci gaba da tafiya. Amma sam baya cikin nutsuwar shi. Yana ajiye ta makarantar su ya nufa. Yana shiga aka faɗa mishi result ɗinsu ya fito. Suka tafi suka duba. Luckily da first class ya fita. Sai abokin Ishaq da ya fito da second. Sai Abbas da ya fito da third class. Wani ɗan notice da aka liƙe gefe da sunan suka duba. Sunan shi aka rubuta Abdulmalik Ahmad, ana neman shi a Senate. Senate ɗin suka nufa, sai dai MS ɗin ya yi interview ɗin shi, sannan ya shiga office ɗin VC ɗin. VC ɗin mutumin kirki ya nuna mishi kujera ce ya zauna. Sai da ƙyar sannan ya zauna cikin ɗari-ɗari. "Me sunanka?" Ya tambaye shi cikin harshen Hausa. "Abdulmalik Ahmad sir," ya faɗa cikin nutsuwa. "Waye mahaifinka? Wane gari kake, Abdulmalik?" "Sani ɗan jihar Katsina ne. Cikin ƙofar Marusa. Ina zaune da kawuna ne." VC ya ce, "Ina mahaifinka yake?" "Mahaifina ya rasu. Mahaifiyata kuma tun muna ƙanana ta rasu. Ina zaune ne da baffana tare da ƙaramar ƙanwata. Sannan ni ke ɗaukar nauyin duk wani abu da ya danganci karatu na sa." VC ɗin ya masa ta'aziyya tare da fatan rahama ga duk iyayen nashi. Sannan ya faɗa mishi cewa result ɗin shi tunda suka buɗe makaranta ba a taɓa samun irin shi ba. Don haka makaranta ta ɗauki nauyin karatun shi duk ƙasar da yake buƙata ya masters ɗin shi tare da offer ta aiki a High Court da ke GRA a matsayin barista. Sannan makaranta za ta nema mishi alfarma ci gaba da karatun shi duk da yana aiki. Nana ta fara faɗo mishi idan ya tafi wata ƙasa gurin wa za ta ci daɗi.
Sannan Safina da baya fatan ya koda one day fa tare da ya ganta ba, ya gwammace ya ta zama a direbanta ba tare da ta san shi waye ba. Cikin sanyin jiki ya ce ya gode, amma shi ya fi son ya masters ɗin shi a nan Zaria idan da hali. PC ɗin ya amsa mishi tare da bashi wasu file da zai kai higher court ɗin yanzu. Wajen ƙarfe 12:30 ya je ya ɗauko ta, lokacin ta gama cika fom daidai ita yi fakin. Sannan ya fito ya tsaya gabanta tare da haɗe hannaye a ƙirji. Cikin nutsuwa ya ce, "I'm sorry, madam." A tsawa ta ce, "Shut up, nonsense. Yaushe na ce ka dawo?" Duk da ya ji zafin zagin, amma sai bai nuna ba. Illa iyaka ɗan murmushi da ya saki iya leɓe. Ɗan agogonta ta duba tana faɗin, "Awa ɗaya kenan ka ƙara 10K a salary ɗinka." Cikin salon tsokana ya ce, "Madam, 10K ta yi yawa, please, ki rage mana." Harara ta watsa mishi, "Let go. Ka tsaya kana kallon na da mayin idanuwanka. Wallahi Abdulmalik, idan kai maye ne ka kama mutum ba za ka kai ko ina ba." Tare ya yi saki a hankali tare da buɗe mata mota. Komai na Safina firge shi yake, masifarta, salanta, rayuwarta da komai nata daban yake da mutane. Jebi kam, tunda Safina ta faɗa mishi saƙon abbanta ya kasa rufe baki. Kamfanin dad ɗin shi ya nufa. Yana zuwa iske suna meeting. Za ya shiga masinja ɗin ya ce, "Alhaji ya hana a bar kowa ya shiga har sai sun fito." A wulaƙance ya kalli dattijon ya ce, "Dan kana da ƙiƙi sai kuma ya ce maka har Jebi idan ya zo ka hana shi shiga ko?" Ta da kanshi yana faɗin, "Kai haƙuri. Alhaji ya ce kada a bar kowa." Bai rufe baki bai ji saukan maruka har biyu. "Wawa, da kai idan na sake zuwa gurin mahaifina ka saka jakin bakinka kai magana. Villager." Meeting room ɗin ya faɗa ba tare da wani shamaki ba. Dad ɗin na ganin shi ya miƙe tare da bada umarnin a katse meeting ɗin. MG ya ce, "Oga, meeting ɗin nan fa is very important, ka sani. Yana barazana ne ga wannan kamfanin, please ka tsaya a JB ya fiye min komai a yanzu, mu je." Ya faɗa kai tsaye tare da barin gurin. Sai da suka je office ɗin sannan suka zauna yana faɗa mishi komai. "Wow, my son ya kusa zama ango. Ni kuma zan zama grandpa soon. I'm very happy." Ya faɗa tare da hugging ɗin JB. Awal Abbas ne ya shigo yana faɗin wai an canza musu sabon lecturer da zai ɗauke su anatomy. Sannan ya aiko Vitan zai shigo, idan ya shiga kuma babu wanda zai sake shiga ko fita. A hankali ta kalli Maryam da ke danna wayarta ta ce, "Tashi mu je, zan si fifi, nawa ya ƙare." Ido tuwar tana faɗin, "Safina, ƙarfe 9 fa da 45 idan ya shigo yana mishi gafa. Aljanna zai raba?" Ta faɗa tana ɓata fuska, "A'a, amma look, idan ba za ki je ba ni key ɗinki na tafi." Cikin sanyin jiki ta miƙa mata key ɗin, sam ba za ta iya iskancin Safina ba. Ƙaramin tsaki ta ja tana karɓar key ɗin da ƙarfi tana watsa mata harara. A zahiranci ba fifi za ta sawo ba, haka kawai ta yi sha'awar ta yi yawo cikin gari ba tare da sanin inda za ta ba. Bakin roundabout ɗin ɗan dogoro ta ga Abdulmalik ya yi fakin ya tsaya kusa da mai recharge card. Ita ma fakin ɗin ta yi a bayan shi ta fito ta jingina tare da haɗe hannu tana kallon shi. Sam bai san da zuwanta ba. Sai da ya je da niyyar tafiya sai nan ya ganta da sauri ya matsa kusa da ita tare da sake mata lallaushin murmushi. "Maimakon ki kira na ɗauko ki sai ki fito madam bayan kin san aiki na kenan." Ya ƙara magana cikin salon soyayya da ba ta ɓoyuwa. Ita ma murmushi ta suke tare da miƙa mai hannu. "Bani key ɗin." Da mamaki ya miƙa mata, diga bai san abin da za ta yi ba. Karɓa sai tare da ɓalla mishi harara ta ce tana faɗin, "Iskancin da ya kawo ka nan ya maida ka bisa okada. Idan kuma baka da ko sisi ka daɓi sai ya ka koma gida." Sadan shi ya shafa tare da saka lallaushin murmushi ya riƙa ta da ido. Yana ganin ta koma a mota da ta zo da ita. Ta bar wannan ɗin a rufe. San bata ba shi haushi ba. Dan duk abin da za ta yi ba za ta taɓa ƙona mishi rai ba. Sai ma ƙara burge shi da take. Sai kusan 11 ta koma makarantar. Tun kafin ta shiga hall ɗin ta ji muryar Uncle Abba yana faɗin, "Fibroids are most common growths in a woman reproductive system. Many women with fibroid have any symptoms at have no symptoms at." To me ya haɗa shi da fibroid, ta faɗa a ranta tare da kutsa kai cikin hall ɗin. Shiga ta ya datse mishi sauran maganar shi. Ya ja wani ja'irin murmushi tare da daka mata tsawa, "Ke sa Safina Khalid dai." Ita ma ta faɗa a tsawance, "Get out, idiot. Ni zaki faɗa wa sunanki Safina? Idiotic idiot dai sa ni da kai. Kai a tunaninka lecture ɗin na zai ne?" Ta ja tsaki. "Kai ka san Safina ta wuce nan. Maryam, karɓi key ɗinki, nan gaba menstrual ko menopausal zai muku." Ta ƙarashe magana tare da wurga mata key ɗin. A harzuƙe ce, "Don ubanki Safina ne ke faɗa haka?" Eh, dariya ta saki. "Ashe ma ka san sunana. Good. Kar ka kuma zagar min uba. Ka duba da kyau, a lecture hall muke ba a falon dad ba da aka saba zuwa mala. Nan baka da hurumin zagina. Kai ko a gida ma ka zage ni, ni ma har gida zan je na samu tsohuwa mai dattin kallabi." Kafin yayi wani yunkurin bata amsa, ta ɓace kamar walƙiya. A fusace ya ɗauki tools ɗin shi ya bar wurin, ko ofis bai shiga ba ya wuce gidansu. Tana.
Kwance landline ɗin ɗakin da ta yi ƙara, ta tabbatar babu mai kiranta sai abbanta. Cikin sauri ta ɗauka tana share hawayen da ke neman zuba mata ido. "Abba," ta faɗa hankali kamar mai shirin yin kuka. "Safina, ki same ni a garden yanzu, kin ji ko?" To, ta faɗa tare da sakawa daga saman gadon. Takalminta ta zura, sannan ta ja bakin gyalenta ta fita. Ta iske shi ya kashin gida yana karanta Daily Trust. Gefen shi ta zauna tare da lanƙwasar ƙafafuwa tana kallon shi. Ajiye newspaper ya saka mata murmushi kamar koyaushe. "Safina, mai ke faruwa?" Ya faɗa with serious talk. "Abba, ina." "Safina, ba kya jin magana ta. Ko me yasa baki da kyakkyawar alaƙa da dangin mominki? Mamanki Safina, ko ke ɗan ba kya daraja su. Me yasa? Ko dan kina ganin mamanki ba ta raye ne?" Idan ta yi cika da ƙwalla, ta yi saurin damƙe hannun abban nata tare da kallon shi. "Abba, mene dan Allah?" Ta faɗa da shagwaɓaɓɓiyar muryarta. Kallon ta na 'yan sakanni sannan ce, "Me ya haɗa ki da Uncle Abba?" "Sorry Abba," ta faɗa a hankali tare da ƙoƙe hawayen da suka zubo mata. "Me na kuka kuma, yarinya abbanta?" Ya faɗa cikin sigar lallashi. Har ga Allah, idan akwai abin da ta tsana, bai wuce kukan ɗiyar shi ba. Dai da duniya babu abin da ya fi ƙauna sama da yarinyar shi. "Sorry Abba, zagan mana Abba na yi, ni kuma ba zan iya jurewa ba. Ka yafe min kaji?" "Baki min komai ba Safina, amma ki kyautata alaƙar ki da dangin mamanki, kin ji ko? Bara na kira Abdulmalik ya zo na aike ki Abu gidan inna. Kin ji ko? Idan kin je ki kwana a can, bana son damuwa." To, ta faɗa a hankali tare da gyara zama. Wayar shi ya fito ya kira Abdulmalik ɗin da kanshi. Sannan ya mata faɗa saboda ya san halin ta sarai, idan ta ce Abukur dole sai sun kwafsa da inna suke rabuwa. Kafin Abdulmalik ya iso, ya ce ta je ta shirya. Ko minti 30 bai ɗauka bai iso. Da ganin shi ka san ya wahala, bai fito daga motar ba kamar yadda ya saba. Sai ma kika fa kanshi da ya a sitiyarin. Zagayawa ta ta side ɗin shi tana kallon shi. Yanayin shi kawai sai ta ji ya ba ta sai first time a zaman su. "Malik, baka lafiya ne?" Ta faɗa a hankali tare da leƙa kanta ta glass ɗin motar. Duk da yana jin ta, amma sai ya shiru. Yana sauraron ko za ta sake magana a yanayin da ta yi. Kamar ta sani, bata kuma cewa komai ba sai buɗe ƙofar ta yi tare da knocking ɗin steering. Kalar tausayi ya sake kama, ya ɗago yana langaɓa kai kamar yaran ƙarami. Dariya da ta sake ta ƙara kashe mishi jiki, ya buɗe baki yana kallon ta. "Madam," ya faɗa cike da shauƙi, duk zaman da suke ba taɓa mishi dariya irin haka ba. Ɗaya gyara tana faɗin, "Yes, come on. Ba ni guri na yi direbin ɗin, don ba zan yadda ka jana irin wannan yanayi ba. Kuma wancan side ɗin ka zauna." Ta nuna mishi gurin mai zaman banza. Kallonta kawai yake cike da mamakinta. Sannan ya tsallaka ya zauna. Bata kuma cewa komai ba har suka fita daga garin. Ganin bai ƙara kula shi za ta bai sa shi lamshe ido tare da langaba kai yana tare. Sauran kallon shi tana faɗin, "Abdulmalik, baka lafiya ne?" Kamar ƙaramin yaro ya ɗaga mata kai tare da ƙoƙarin saka idanuwan shi cikin nata. Bata bari suka haɗa idanu ba, ta yi sauran janye nata tana faɗin, "Sorry." Ƙarfe 4 na maraice Anti Fati ta shirya ta tafi gidansu da ke layout. A can ta tarar da Anti Zubi yayarta da suke uwa ɗaya suna falo suna firar da hajiyarsu. Mafi yawan firar ta Safina ce da abbanta, wanda dama firar kenan idan sun haɗu. Kusa da Zubi ta zauna tare da jefar da jakar tana dafa kai. "Waɗannan mutane su suke samun ciwon kai wallahi. Hajiya, gaskiya na gaji da wannan zaman, kisan abin yi," cewar Anti Fati. Har Hajiya ta saki mata tare da faɗin, "Meye kuma? Meye ma bai faru ba Hajiya? Safina fa aure zata da ɗan former minister. Abinda kuma ba zai yi ba kenan." Anti Zobe ta katse da ke, "Tsaya dalla, wani former minister ɗin? Please ki bar wannan batsar. Ta ɗiyar Aisha za ta auri wani ɗan minista baya ga namu 'ya'yan nan zaune gida?" Ta baki Anti Fatin ta, "Ke ma kya gani dai. Hajiya, ki ce wani abu mana. Ga Fadila nan ta girma Safina, bare ma Fauzi da Rabi, kuma su duka babu wanda ya aure sai Safina. Haba Hajiya, kawai dai a ce da gaske ne mutanen nan suke yi. Mun yi gadon baƙin jini a gurinki." Cikin fusata Hajiya ta ce, "Ke dalla rufe mana baki, gidan uwarwa kuka yi gadon baƙin jini? Sai ku bari ku ga idan an yi auren 'ya'yanku ba su ba. Sannan ku zo kuna min tsegumi." Kallon juna suka yi tare da kashewa suka ɗau ihu. "Hajiyar mu." Anti Zobe ta buɗe jakar tana faɗin, "Kin ga 'yar uwa, ga wani sabon haɗi daga sabon shehi, kya gwada saka wa oga a ƙasan filo." Kafin Hajiya ta warware komai. Bata bar gidan ba sai wajen isha ta koma. San ba ma ta san Safina ba ta nan batun da dama ba neman ta take ba, sai dai ta haɗa wa abban Safina komai na buƙata. Sannan ta yi wanka. Ko sallah bata tsaya yi ba, ta shiga fat ɗin nashi tare da garin maganin da Zobe ta bata da za su rabu. Cikin sa'a yana toilet yana wanka. Ta ɗaga filon shi ta barbaɗa kaɗan, sannan ta miƙe ta bar ɗakin ta koma nata. Jin wayar shi na ringing ya sa shi fitowa daga toilet ɗin ba tare da ya alwala ba. Bakin gado ya zauna yana duba wayar, ganin Safina ya sa shi kiranta tare da kashin gida saman gadon yana sauraron yadda ta dage tana zuba shagwaɓa. Wai ba za ta gane gidan inna ba saboda tana mata wulaƙanci, ita gida za ta dawo. Dariya sosai yake yana faɗin, "Haba Safina, ke da kakar taki, kin ga ki haƙuri, gobe da kaina zan zana ɗaukar, kin ji ko?" Cikin shagwaɓa ce, "Abba, cewa fa ba zan kwanta mata a wannan tsawon gadon nata ba." Yar dariya ya saki a hankali. Duf, wayar ta ɗauke. Girgiza kai ya ganin cajin shi ya ɗauke, shi bai ma san bai da cajin ba sai yanzu.
Ita kam Safina tana jin waya ta yanke ta fara bugun kafafuwa ƙasa tare da tura baki. Waya inna ta je ta shiga ɗaki tana faɗin, ai dai mu gani dan uban mutum. Dama na faɗa har gida mara kanya zai iske ni a nan, ni ma zan ci ƙaniyar mutum. Ɗan tura baki tana rarata ta ƙasan ido tare da barin ɗakin gaba ɗaya. Dariya inna ta saki ta nan ta shimfiɗa abin sallah tana faɗin, na ga yadda mara kunya zai shiga ɗaki ya kwana, tunda ni ma ba da kuɗin uban mutum na cika na siyi gidan ba. Daga waje Safina ta bata amsa, ai da yake aikin gwamnati ke ko business da zaki iya siyan wannan gidan. Kamar jira inda take ta yi ta fito tana faɗin, to mara kunya, faɗa min ubanki ne ya siya min da zaki faɗa min magana. Kada idan ta biya wa inna rigima ba ƙarewa za ta yi ba. Tunda dama tana da cikin ta ya saka ta langaba kai tana limshe idon ta ce, haba kakus, ni ba haka nake nufi ba. Ke ce tunda na zo kin ƙi ki saurare ni sai tsiya kike. Ni kuma ma Allah ma ya so ni ko lafiya ban da ita. Haka na zo gaida ke saboda kwana biyu ban ganki ba. Amma idan zuwan nawa ne ba kya so, to ki haƙuri, gobe da safe sai na tafi. Da yake inna irin mutanen ne masu masifar son jikokinsu, ya saka jikinta ya sanyi don ta yarda da cewa Safina ba ta lafiya. Ko za ita ta matsa tana faɗin, ke ce Safina san baki da mutunci, muddin idan mutum ya iske ki gidanku sai ki rufe ido ki ta rashin kunya. Bayan a zahiri ba haka kike ba, amma komai ya wuce, kin ji ko? Za mu je ki shiga ki faɗa min me ke samun ki, sai aika a siyo miki magani. Sannan kin ji ko? Haba, shi yasa na ga duk idanuwanki sun canja, Allah sarki. Ta ƙarashe magana tare da jan hannunta suka koma ɗaki. Sabon tara inda ta saka mata tana lallaɓa ta kamar wani kai a bisa kafaɗarsa ma ta yi bacci. To masu sauraro, dan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Zan Rayu da Ke. Wallafar Firdaus Musa Freedom. A madadin tashar White Blood Multimedia ta ɗauki nauyin muku. Ne Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar Wayin Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube.